والمرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya sake tara mu a wannan maraice, wanda yau muna rana ce ta Lahadi, 16 ga watan Ramadan 1443, daidai da 17 ga watan 4, 2022. A jiya mun sanar da cewa mun kammala Suratul Annahli. A matsayin yau za mu fara sabuwar sura, Suratul Hijri. Wannan sura, Suratul Hijri, sura ce makiya, ayoyinta kuma 99, that is 99. Tana karantar da abin da galibin surorin Makka suke karantarwa, shine matsala aƙida mafi girma, tauhidi, annabta da tashin ƙiyama. Da farko zan karanta ayoyin farkon surar, mai yiwuwa tun da gajejjera ne in kai har aya 5 ko ma 11. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين. وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. To wannan su ne ayoyin farkon wannan sura wadda ake ce ma Suratul Hijri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Hijri makkiya wa ayatuha 99. Suratul Hijri ta sabka kafin hijira, shine ma'anan makkiya. Ayoyinta 99 ne. Ta fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, kamar yadda yake kowace sura ta fara da haka, don koyar da mu mu fara al'amuranmu da hakan, Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuma wannan aya ce a Suratun Namli, amma kuma farkon surori na Ƙur'ani duka akwai ta in banda Bara'a.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alif lam ra. Wannan ayoyi ne, ay kalmomi ne, harufa ne guda uku: alifun, lamun, ra. Kuma karatunsu zai zama alif lam ra. Me ma'anarsu? Allahu a'lamu bi muradi bi dhalik. Allah shi ya san manufarsa da waɗannan harufa. Amma dai harufa ne da aka sani wanda suke na hija. Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe surori na ƙur'ani kamar 19 da wannan harufa. Sannan akwai waɗanda suke guda hurhudu, akwai uku, akwai biyu, akwai ɗaya. Hudu kamar alif lam mim sad, uku kamar alif lam ra, biyu kamar ha mim, ɗaya kamar nun qaf sad, duka ɗaiɗai ne. Ana ce masu huruful muqatta'a. Sannan harufa ne da ke nuna wannan ƙur'ani ya hauhau akan wannan harufa. Shi yasa duk sanda aka faɗe su sai a faɗi ayatul kitab. Alif lam mim zalikal kitab, alif lam ra tilka ayatul kitab. Saboda haka ake nuna cewa tilka na nufin waɗancan da kaji, ayatul kitabi su ne ayoyin littafin Allah, wa ƙur'an kuma su ne ƙur'ani mubin, wanda yake mai bayyana gaskiya daga ƙarya, mai bayyana daidai daga ba daidai ba. Saboda haka fara ayatul kitabi bayan faɗin alif lam ra ya nuna suna da alaƙa da ƙur'ani wannan haruffa, kamar a ce ƙur'anin nan daga gare su ne ya tattaru ya zamanto abin da ake ce ma ƙur'ani. Ayatul kitabi ai mu'allafa min mithli hadhihi al-huruf al-muqatta'a. Ayoyin littafin Allah sun tattaru ne daga wannan haruffa waɗanda suke yanke. Sannan ayatul kitabi ai ayatul qur'an, wannan ayoyi ne na ƙur'ani. Shi kuma ƙur'anin Allah ya siffanta shi da mubin, mai bayyanarwa. Me yake bayyanarwa? Yana bayyana daidai daga ba daidai ba, ƙarya daga gaskiya, musulunci daga kafirci, haske daga duhu, tauhidi daga shirka, imani daga kafirci, daidai daga ba daidai ba. Don haka mubin ne, shine mai bayyanawa. Saboda haka idan mutum yana neman daidai to ya ce ƙur'ani zai bayyana masa. In yana neman haske ya je ƙur'ani zai bayyana masa. Idan yana neman shiriya ya je ƙur'ani zai bayyana masa. In yana neman imani ya je ƙur'ani zai bayyana masa. Saboda haka ya cika ƙur'anin mubin, ƙur'ani mai bayyanawa. Ai al-mubin lil haqqi wal batil wal huda wad dalal, mai bayyana daidai daga ba daidai ba, bata daga shiriya, sannan gaskiya daga ƙarya. Saboda haka ayoyin ƙur'ani Allah ya masu kirari da cewa suna wanke ɗan adam su fiddo shi daga duhu zuwa haske, su gyara shi daga ɓata zuwa shiriya. Saboda haka mubin sifa ce ta ƙur'an. Ƙur'an badal ne na kitab, kitab mudaf ne na ayat, ayat khabar ne na tilka, tilka mubtada ne na duka. Don haka Allah ya ce tilka waɗancan ayatun ayoyi ne na me alkitabi, na littafi. Wane littafi? Ƙur'an, alƙur'ani. Shi kuma me siffan shi? Mubin, mai tantancewa, mai bayyanewa. To bayan da Allah ya yi wannan kirari ma ƙur'ani mai girma, sannan sai ya ce rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Kun ji wannan aya?
Ana yawan nanata ta don tallata mana musulunci. Allah ya ce sau da yawa shine rubama. Me ma'anar rubama? Sau da yawa. Ma'ana ya faru sau da yawa. Sau da yawa ya waddu lazina kafaru, kafirai na guri, suna buri a ransu. Me suke buri? Laukanu musulmina, ina ma da su ne musulmi. An ji wannan magana ko in maimaita, Amir? Sau da yawa kafirai na gurin ina ma da su ne musulmi. Suna gurin ina ma da su ne musulmi. Ai sayati yukhbiru ta'ala anna yawman sayati huwa yawmul qiyama indama yara al-kafir al-muslimina yadkhuluna al-janna wa yadkhulu huwa an-nar yawaddu yawma idhin mutamanniyan an law kanu muslimin. Wato aka ce da dama kafirai na gurin da sun zama musulmi. To wannan tambaya, shin a nan duniya ne ko a lahira? Yau dai an ga yadda suke kyamar musulunci, kuma Allah ya ce da dama za su yi gurin dama su ne musulmi. To shine na mai sharhi yake cewa a ranan za ta zo, ba yau ba ne. Ranan ƙiyama idan kafiri ya ga musulmi sun tunkari aljanna, shi kuma an yi wuta da shi, zai gurin ina ma da shi ma musulmi ne. Amma a nan duniya gurinsu lau yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, ba ma su kansu ba ma ku kanku gurinsu da za su mai da ku kafirai. Amma a ƙiyama to su da kansu za su yi gurin ba ku ba ma su kansu da ma ina ma da a ce su ma musulmi ne. Wannan kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam, in ya ga wani da alkhairi shi babu, sai ya gurin ina ma da shi ma wannan mutum ne. Waƙada yuhdithu Allah ta'ala dhurufan fi dunya wa umuran yatamanna al-kafiru fiha law kana min al-muslimina. Malam ya ce zai yiwu ma'auni ya juye, wasu yanayi su zo, kafiri ya gurin ina ma da shi ma musulmi ne. Na taɓa gaya mana matar da mahaifiyarta ta rasu, amma ita ba musulma ba ce. Sai na ji ta tana gungunai na ita yanzu tashin hankalinta ba mutuwar tsohuwa ba, kuɗin da za a kashe wajen rufe tsohuwa, kuma tsohuwa ta rasa lokacin mutuwa sai yanzu, sai ka ce bata san ba kuɗi ba. Yanzu ina kuɗin fati, ina kuɗin anko, ina kuɗin wanda za su taru, nawa za a ciyar da su? In kuma an ce a kai gawata maciware a aje, nawa za ta ci kafin lokacin da kuɗi za su taru? Ai ta kwafsa da ta mutu yanzu. To shine nake cewa yanzu da ke musulma ce ba ku da duk wannan matsalai. Mu musulmi kawai taimakon ka ma za a yi a raba ka da mamaci, har kafanin ma akwai masu bada sadaka, ginin ma akwai masu yi fi sabilillah. Kawai zuwa za a yi a raba ka da shi a je a rufe. Shine take cewa wallahi ba dan kada a ce mata saboda mutuwar uwarta bace, da ta yi kalmar shahada, da ta me, da ta musulunta. To shi yasa nan mai sharhi ya ce akwai wani yanayi da arne zai shiga ya ji ina ma da shi ma musulmi ne. Saboda haka a lahira za ta tabbata ƙarara kafiri zai gurin da ma shi musulmi ne. Amma nan duniya ma akwai wani yanayi da zai shiga sai ya yi gurin ina ma da shi musulmi ne. Saboda ba 100% ba ne ba duk abin da ke cikin musulunci kafiri zai gan shi matsala. Akwai wani abin yanzu kamar yadda na ce mana, tsakanin rufe gawa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba a wajen rufe gawa, kuna ga musulmi in an masa mutuwa da kuma wanda ba musulmi ba in an masa mutuwa, waye ya fi kashe kuɗi wajen hidima magawa? Kaga wanda ba musulmi ba.
To a wannan situation ɗin, a wannan yanayin, zai gurin ina ma da shi ma irin ku ne, tunda mamaci to me na amashi kwalliya. Su musulmi ba sai an sai akwati ba, musulmi ba sai an yi anko ba, kuma ba ka gayyato masu rawa da gawaka waɗanda su ma biyan sa ake, wai wannan rawar ta musamman ce sai an biya. Suit ɗin da za su sa su yi wannan rawan sai ka biya. Hada masu kuka, ana ma sawo masu kuka su ma aya ana hayo su. In ka ba da kuɗi da yawa su yi kuka mai yawa. Banda iskanci, me ya haɗa shi da gawar da zai mata kuka, kuma biyan shi aka yi artificial ba? To don haka dai akwai abubuwa da dama da za su faru, ko ba komai wannan zai ƙara samun musulmi riƙe musuluncinsa, tunda su sun musulmi ne zai ta jin dama shi ma kafiri ne. Amma duk musulmin kirki baya da na sani da ya zama musulmi, ya rinka wai yana regretting me ya sa ma shi ya zama musulmi. Kullum ƙara farin ciki kake, alhamdulillahi alladhi ja'alana ko hadana lil islam. Mun gode Allah da ya samu musulmi, musamman in ka ga wani shirmen da wasu suke yi. To sai Allah ya ce ruba ma yawaddu alladhina kafaru, so da yawa ma za ka iya samun kafirai na gurin laukanu musulmina, ina ma da su ne musulmi. To idan Allah ya baka wannan labarin, me ya kamata kai ka yi ma musuluncinka? Ka ƙara riƙe shi kam kam. Shi yasa Allah yake hakaito mana annabawansa, ya ce Annabi Yusuf ya ce tawaffani muslima, Allah ka ɗauraina musulmi. Haka aka yi Annabi Ibrahim da Ismaila bayan gina Ka'aba, rabbana waj'alna muslimaini lak. Haka ita ma Balkisa ta ce inni zalamtu nafsi wa aslamtu. Haka Annabi Ibrahim da Yaqub, inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Duk waɗannan na kirari ma musulunci, burinsu na ƙarshe Allah ya ni'imta su da wannan addini. So kaga a haka wane da wane zai ƙara riƙe musuluncin shi, ka gane ko baka da ko kwabo, ko baka da kowane mukami, ko baka zama wata tsiya ba, in Allah ya azurta ka da musulunci, Allah ya ma do babban ni'ima. Kuma wanda ya rasa musulunci ko me ya samu bai samu riba ba. Inna dina inda lahil islam wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min. Duk wanda ya bata lokacin shi yin wani shirme apart from being Muslim, yana wasting time nashi ne. Dan haka Allah ya ce ruba ma yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Sau da yawa wanda suke kafirai, that is unbelievers, suna guri, suna jin a ransu, ba dai za su faɗa ba ne, cewa cash, sorry for myself, ina ma da su ne musulman nan, ina ma da su ne musulmi. Wannan akwai waɗanda suka faɗa haka a lokacin da suka ga zana'idar sarkin Makka, suka ga yanzu duk dukiyan nan, duk matsayin nan, duk girman nan, amma haka simple, so simple, ba wani ɓata lokaci an je an rufe mutum an dawo. Kuma ba wannan kaɗai ba, a imani da ƙaddara babu wani addini wanda ya kai musulunci. A rabon gado babu wani addini wanda ya kai musulunci. Abubuwa da dama za ka samu sai dai a kwaikwayi musulunci. Kai duk al'amuran duniya ma kuma in dai ba lalacewa ba, ba wani tsari da ya kai na musulunci. Tsari mai adalci, tsari wanda ya daidai da hankalin da bai da matsala, to shine musulunci. Allah sai ya ce zarhum, ƙyale su, ƙyale su, ma'ana kada hankalinka ya koma kansu. Ya'kulu, su ta ci, don su dama 'yan aba tumbi ne. Wa ya tamatta'u, su ta jin daɗi.
Wannan jin daɗi kwanciya da mata ne, jin daɗi abin da ya shafi samun duniya ne, fati, wasu kiɗe-kiɗe, raye-raye, duk sunan shi ya tamatta'un. Wa yulhihimul amal, kuma dogon guri ya mantar da su akwai haƙiƙa na zuwa. Allah ya ce fasofa ya alamu, za su sani. Wato wannan aya wani irin jan kunne ne cewa ƙyale gafalalle, ƙyale rafkananne ya rayu rayuwa akuya, cika yi kashi, ji daɗi, tunani da sauran dogon guri, har sai radda mutum ya je hannun Allah zai gane kuran shi. Saboda haka Allah nan yana cewa ƙyale su su ci su sha su gwanjage, dogon guri ya mantar da su, rana za ta zo da za su tuna bayan sun makara. Ai uturkum ya Rasulallah, uturkil kafirina ya'kuluna ma sha'u min al'at'ima, kyala kafirai su ci abin da suka ga dama na nau'ukan abinci, wa yatamatta'una bima hasala lahum min ash-shahawati wal malazat, su ji daɗi da abin da duk suka samu na sha'awar mata da kayayyakin jin daɗi. Wa yulhihimul amalu an tafkiri fi aqibati umurihim, dogon guri ya ɗimautar da su daga tunanin sakamakon ƙiyama. Iz hammuhum tulu a'marihim, domin gurin duk kafiri shine dogon rai, ya samu kwanuka da yawa. Wa taqiqa atwarihim, da samun dukkan matakai da ya tsara ma kansa na rayuwa, ya ce ya kai stage kaza, ya kai step kaza, ya kai level kaza, duk su samu abin da suke fata. Fa sawfa ya'lamuna, da sannu za su gane kuransu. Idza ruddu ila Allah, ranan koma ma Allah, ba a shuka komai ba, maulahum. Wa dhalla anhum ma kanu yaftaruna, duk abin da suke riyawa ya ɓaci. Annahum kanu fi dunya mukhti'ina bi iradihim anil haqq, ran nan za su gane suna da kure domin sun bijire ma gaskiya, wa da'awatul haqqi wa dinil haqq, sun bijire ma kiran gaskiya da addinin gaskiya. Saboda haka aya ta 3 Allah ya ce ƙyale su su ci su sha, dogon guri ya mantar da su, za su sani. Wato wannan aya idan ka cire kasancewa ta Makka, ka kalli rayuwar ɗan adam matuƙa, iya rayuwa kai masa ma'auni kan kani kaina, za ka ga abin da ke gaban ɗan adam ba kowa ke tunanin makoma ba. Sannan kun ga kalmar guri wata illa ce da ke mantar da makoma. Gurin gobe in an election ne zan winin, gurin gobe in na business ne zan samu, gurin in gina estate, gurin in mallaki kaza, duk dai irin wannan dogon guri inda za a ce ka haɗa shi da neman gidan lahira to da sauƙi. Amma asalin gurin kowa ya fi yawan kwanukan shi tsawo. Zai shekara 70 yana gurin shekara 700. Iya 70 Allah ya bashi, amma in ka tambayi ƙwalwar shi yana shirya manan da shekara 700 kan sannan ya zama kaza. Saboda haka guri mai tsawo illa ce, tana mantar da mutum abin da ya kawo shi duniya, tana sa ya ɗimauci, ya ta tunanin zai kai gobe alhali ko an jima ba a bar shi garanti ba. Shi yasa Allah ya ce fasofa ya lamuna, da daga baya za su gane lokacin da ganewar ba za ta yi masa amfani ba. To bayan nan sai Allah ya ce wa ma ahlakna min qaryatin, babu wata alƙarya da muka taɓa halakarwa illa wa laha kitabun ma'lum, fa ce wannan alƙarya tana da ajali wanda aka rubuta mata, aka haddade da kuma minti da sa'a da lokaci. Allah baya abu ba planning, yana da planning rubutacce aje, shine kitabun ma'lum, tsararren al'amari wanda aka rubuta aka aje, yana nan a lauhin mahfuz. Ba wanda zai halaka sai lokacin shi yayi, sai zamanin ya zo, sai sa'ar ta zo.
Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yasta'khirun. Babu wata al'umma da za ta riga ajalinta, kuma in yayi ba za a jinkirta mata ba. Ma'ana ba mai rigan ajalinsa, kama a ce ka mutu kafin kwanukanka. Kowa ka ga ya mutu sai kwanukan da zai yi a duniya sun ƙare. Haka kuma wa ma yasta'khiruna, in kuma lokacin yayi ba za a ce ba a ɗan ɗaga ma mutum ƙafa a jira ba yanzu ba, babu wannan, kawai yana yi shi kenan. Saboda haka komi Allah na tafiyar da shi ne bisa tsarin da ya tsara. Wa qalu ya ayyuhal ladhina nuzila alaihi dhikr, kafirai sun ce ya kai wanda Allah ya saukan ma da azzikir, nan ana nufin Alqur'ani. Sun faɗa haka a matsayin inkarin wahayi. Aka ce sun rinka faɗa ma ma'aiki haka wasu lokuta da dama, sai a kira shi, ya ayyuhal ladhina zula ilaihi dhikr, kamar in ya waigo za a ce zo ka karanta mana mu ƙaru. Sai ya zo bayan sun kira shi ya ji menene, kai wanda aka saukan ma da Qur'ani, kai kai wanda aka saukan ma da Qur'ani. Sai ya waiwayo sai su ce masa innaka lamajnun, kai mahaukaci ne. Maimakon kai mutumin kirki ne ko kai ka san ya kamata, a'a, sai su zo su yarfa masa magana a lokacin da bai dace ba bayan sun ɗauki hankalinsa. Dan ya ayyuha ana amfani da ita ne don jawo hankalinka ka waiwayo, ka waiwayo hankalinka ya dawo tare da kai. Sannan suka ce innaka lamajnun. Saboda haka wannan isgilanci ne cewa ya kai wanda aka saukan ma da azzikir Qur'ani, innaka lamajnun. Amma a asali Allah tabaraka wa ta'ala shine ya saukan ma da annabi da zikir, shine Qur'ani, kuma ya ce ba mahaukaci bane. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, kai game da ni'imar da Allah ya saukan maka ba mahaukaci bane. Sun sani, domin kafin fara saukar wahayi ai su suka yaba ma hankalinka har suka kira ka amintacce. Yanzu kuma dan ka ce su bi Allah shine kuma hauka ya kama ka? A sanin su sun san ba mai hankalinka a cikinsu. Saboda haka ma wata aya Allah ya ce ba kai suke yi mawa ba, ayoyin ne ba sa so. Sai suka ce lauma ta atina bil mala'ika, dan me da ka tashi zuwa ka zo kai ɗaya, me yasa baka samu mala'ika ya rako ka ba? Ya rako ka akan me? Akan wannan wa'azin da zaka zo ka yi. Kun ga koyau muna da masu cewa inda malamin Allah ne ai da zai yi addu'a cikin mutum ya kumbura. Ya za a ce malamin Allah ka ba shi haushi ba yadda ya iya da kai sai dai ya ce Allah ya isa? Wannan ai kowa ma haka ne. Za ka ji wasu suna ba faɗa da malam ba dare. Ma'anar dare shine kai ka yi faɗa da malam ya ji haushinka, in ya bi dare kafin safiya kai an kai ka makabarta. To ba gaskiya ba ne cewa wai malami bai zama na Allah sai ya zama wanda yake haɗawa da sihiri. Domin waɗancan da kuka ji a da ana cewa wane in ka ba shi haushi zai iya aika ka lahira, zai iya haukata ka, zai iya raba ka da garin, zai iya ɗora ma rashin lafiya, zai iya sanya ka ka ji baka jin ɗanɗanon abinci. Wannan duka ba dai cewa wai yawan ilimi ya sa ya je haka ba, ko yawan tilawa Ƙur'ani ya sa ya je haka ba. A'a, a asali na Allah na Allah ne, baya da wani abu wanda zai iya yiwuwa wanda Allah ke yi shi shi ya yi. Nan suka ce lauma ta atina bil mala'ika, me yasa baka zo mana da mala'ika ba da ka tashi zuwa da saƙon? In kunta mina sadiqina, in gaske kake. Wai nufin su idan ya yi wa'azi sai mala'ika ya leƙo ya ce to ku gaskata shi da gaske ne. To wannan shine yake nuna manzo ne. Amma in har ba za a yi haka ba, to suna ganin dai kawai shi ya aiko kanshi. To sai Allah ya ba su amsa ya ce ma nunazzilul mala'ikata, mu ba ma saukar da mala'iku. Haka nan mala'ika bai zuwa illa bil haqqi, sai da abu na da gaske, abu na musamman.
Kamar da aka tashi halakar da jama'ar Annabi Lut, ai kaga mala'ika Jibrilu aka aiko ya tallafa alƙarya ya kife su. Saboda haka in abu ya zama serious, to annabin ma ana sa mala'ika ya zo ya same shi. Wa ma kanu idan munzarina, in ka har aka turo mala'ika ya rako annabi, to ranan nan kuwa babu sassauci ga kafirai, ba za a saurara masu ba. Shine wa ma kanu idan munzarina, babu sauran ɗaga ƙafa. Saboda haka kada a yi gurin zuwan mala'ika tare da annabi. In ya zo tare da shi, to abin ba zai zo da sauƙi ba. Daga nan aya ta 9 Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra, lallai mu ba kowa ba, mu ne muka saukar da Ƙur'ani, wa inna lahu lahafizuna, kuma mu ne za mu tsare shi. Wannan aya ta baiwa Ƙur'ani garanti ba zai ɓace ba, ba za a lalata shi ba. Shi yasa masu yawo da cewa jama'a ku kiyaye, a intanet an ƙirƙiro wani Ƙur'ani na ƙarya yana nan yana circulation, shi yasa duk wanda ya gani ya forwarding ma ɗan uwansa dan ya ɗauki mataki. Kai ma yaɗa ƙarya kake, ba wani wanda zai iya taɓa Ƙur'ani bare ya illa. Kai ma ne daga bakinka aka ji wannan ƙaryan. Saboda haka forwarding ko liking ko kuma wani sharing ba za ka yi ba na irin wannan ƙarya. Su ma da suka ƙirƙira suna can a matsayin maƙaryata. Ko wani ya ce ga wani Ƙur'ani an zo bugawa an manta shafuffuka, saboda haka yanzu ana nan Saudiya haka ake wulaƙanta Ƙur'ani, wai sai a buga shi sai a shafe wasu shafuffuka, wanda ba gaskiya ba ne ko alama. Wannan ayar da muka karanta yanzu, Allah ba yana ba'a ba ne, kuma ba yana faɗin ta ba ne ba da gaske ba. Da gaske Allah ya ce shi ya saukar da Ƙur'ani kuma ya lashi takobin tsare shi, ba wani wanda zai iya keta alfarmar Ƙur'ani. Wannan tsarewa tsaro ne da shi ya san yadda zai tsare. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, lallai mu muka saukar da Qur'ani kuma mu za mu kare shi. Saboda haka Allah ya ce shi ne zai baiwa Qur'ani kariya. Don haka ka daina ma tsoro game da Qur'ani cewa wani zai ɓadda shi a doron ƙasa ko wani ya ƙirƙiro wani Qur'ani yana nan yana yawo. Allah ya jefa Qur'ani a inda ma baka tsammani, ya ba shi kariya a lokuta daban-daban, bare wannan lokacin. Sannan Allah ya ce walaƙad arsalna min qablika fi shiya'il awwalin, mun aiko da manzanni da dama kafin ka a cikin al'ummomi na farko. Al'ummomi na farko, ai umamihim, shiya'ihim ai umamihim, al'ummominsu. Saboda haka ba kai ba ne farkon aikowa, baya ma an aiko da manzanni. Wa ma ya atihim min rasulin, a manzannin baya babu wani manzo da ya zo ma jama'arsa illa kanu bihi yastahzi'una, sai sun rinka izgilanci da shi wannan annabi. Kamar yadda kaga yau ana izgilanci da wasu abubuwan da suka shafi sunna, haka aka yi izgilanci da annabawan baya. A ce Nuhu, oh, an koma sana'a kera jirgin ruwa, to kai dama da baya dama wannan kake yi, ai duk da ka hutar da jama'a, aga yanzu ka samu aikin yi, amma da ka ce wai za ka yi ta kiran mutane sai sun shiryu. Allah ya ce in taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskaru. In kuna mana izgilanci yau, Allah zai kawo ranar mai da martani kamar yadda kuma kuke yi. To saboda haka dai yan uwa, wannan su ne ayoyinmu guda 11, wanda darussan da ke cikinsu, darasi na farko shine Alƙur'ani Allah ya kira shi ƙur'anun mubin. Alƙur'ani littafi ne da ke tantance daidai daga ba daidai ba, mai bayyana hanyoyin samun walwala daga hanyoyin kunci. Abu na biyu, gargaɗi da kashe da mukafirai in sun ci gaba da yaƙar musulunci, to wata rana za ta zo sai sun yi gurin dama su ne musulmi. Abu na uku, tabbatar da aƙida Ta ƙaddara cewa babu wani abu wanda yake faruwa da zai faru kafin lokacinsa, ko kuma in lokacin ya yi zai wuce lokacinsa. Shine ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yasta'khirun. Ka ɗau wannan a harkar ƙaddara, ba abin da ke wuce lokacinsa, in bai yi ba ba zai faru ba, kuma in yayi ba zai wuce sannan ba. Abu na uku shine maƙadiril haya, lokuta ko kuma abubuwa na rayuwa kamar mutuwa, kamar cin riba, kamar asara, kamar cin nasara, kamar yin rashin cin nasara. Dukkan waɗannan rataye yake da lokacinsa. Allah ya riga ya baiwa kowannensu lokaci, baya faruwa kafin lokacin kuma baya wuce lokacin. Abu na gaba, cewa abinda ma'aiki alaihi salam yake gamuwa da shi na izgilancin kafirai, ya ayyuhal ladzina zila alaihi dhikiru innaka lamajnun, yayi fama da wannan. Don haka yau duk abin da za ka ji an faɗa ma wanda ya fi ka wannan abin. Abu na gaba shine mazhar min mazahiri rahmatullahi bil insan yatlubu nuzulil azab wallahu yanzilu rahma, cewa da dama mutane na fatan saukar azaba, amma Allah sai ya saukar da rahama. Wannan ya nuna Allah baya sauraren ɗan adam, da yana biye mashi da ba haka ba. Can da suka ce lauma ta atina bil mala'ika, me yasa baka kawo mala'ika ya zo da azabar ba? To shine irin jin kan Allah ga ɗan adam, sadda ya roƙi azaba sai Allah ya kawo rahama. Sannan bayanin Allah zai kiyaye ƙur'ani, wannan kiyayewa wani ba zai masa ɓanna ba, ya ɓata shi, ya ƙara wasu ayoyi ko ya cire wasu ayoyi. Allah ya tsara ƙur'ani daga haka ta faru. In ma kaga wani na yi, ce mashi ya daɗe yana ɓata lokacin shi, domin mai Allah ya riga ya faɗa, ya lashi takobi, ya ɗaukan makansa zai kare ƙur'ani. Abu na ƙarshe, sunnar Allah ne cewa idan manzo ya zo, galibi za ka samu ya yi gwagwarmaya, ba kowa yake samun ya yi ya gama ba a masa inkari ba, ko ba a ƙi ba, ko ba a ƙyama ba, ko ba a yi masa fito na fito ba. Amma a haka suka kasance, kuma haka Allah yake tsara abubuwansa na rayuwa. Wannan su ne ayoyinmu na yau, kuma iya karatun kenan. Da fatan abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe. Akwai tambaya? Na'am. Wa alaikum salam.
Allah ta'ala ya aiko mala'ika ya rako annabi Allah
Asali cewa suka yi laula ta'tina bil mala'ikati in kunta min as-sadiqin. Mai tambaya ke cewa zancen Allah ya sa mala'ika ya aiko annabi wajen kawo saƙo, yake neman wannan ƙarin bayani. An gane? Duk saƙon da Allah ya aiko ma annabawa, to Allah ya aiko ne ta hanyar mala'iku. Sannan Allah ya ce ma annabi Isa wa ayyadnahu bi ruhil qudus, mun ba shi mala'ika Jibrilu yana raka shi. To duk mala'ikan, duk manzan da yake gudanar da aika saƙo ko zuwa yaɗa saƙon Allah, to Allah na sa mala'iku suna tare da shi. Wannan ya zo ƙarshen suratul jinni. Allah ya ce illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan liya'lama an qad ablagu risalati rabbihim. Yace wanda Allah ya zaɓa na manzo, Allah zai sanya masu tsaro na mala'iku gaba da bayansa don su haƙƙaƙe annabin ya isar da saƙon da Allah ya sa shi, wani ba zai hana saƙon isa ba. To.
To amma sunan abin da wannan suke nema annabi ya yi, shi yasa amsa ta ce ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqqi wa ma kanu idan munzari. Ba mu aiko mala'iku sai abu ya ci tira, kuma a lokacin ba za a saurara ma kowa ba. Wannan aya ita ta nuna mala'ikan da suka ce don me bai zo da shi ba, suna nufin mala'ikan azaba. Ma'ana annabi kullum na ce masu in ba su yi imani ba Allah zai azabtar da su, in ba su yi imani ba Allah zai kawo mala'iku su darkake su. To sai suka ce me yasa ba zai kawo mala'ikun ba nan take? Sai Allah ya ce ba a kawo mala'iku sai guri ya ƙure, sai abu ya ci tira, sai makura ta kai makura. In kuma har mala'ikun azaban nan suka iso, kamar yadda aka aiko mala'iku su je su halakar da jama'ar Annabi Lut, sai suka biya wajen Annabi Ibrahim. Bayan sun gaishe shi sun masa bisharar ɗa, sai ya ce fama khatubukum ayyuhal mursalun. Daga nan kuma sai me? Sai suka ce inna ursilna ila qaumi Lut, an aike mu ne mun nufi yanzu alƙarya Annabi Lut, linursila alaihim hijaratan, dan mu yi masu ruwan yimɓin wuta. Sai Annabi Ibrahim ya fara ce masu inna fiha Luta, ai a alƙarya akwai na kirki, akwai su Annabi Lut. Suka ce nahnu a'lamu biman fiha, mun san akwai su. Yace to ba yadda za a yi? Suka ce ya Ibrahimu a'rid an hadha, Ibrahim ka daina wannan labarin, ka daina ma faɗin abin da kake faɗa na nema masu wai sauƙi. Innahu qad jaa amru rabbik wa innahum atihim azabun gairu mardu. Ai an riga an yanke decision kuma an riga an zartar, saboda haka yau ba za a jinkirta musu ba. Ka gane? Saboda haka kenan ma'anan da suke nema ka ji ta, kuma amsar da Allah ya ba su ka ji ta. Amma a asali ba wani annabi dama da Allah bai turo ma mala'ika ya tama shi isar da saƙo, kamar yadda muka ambata a ƙarshen Suratul Jinni.
Wannan ya nuna cewa malam kenan Annabi Ibrahim ya rayu tare da Annabi Lut, kawai kowa na wani gefe ne.
Eh, an faɗi Annabi Ibrahim kamar yadda aka sani an haife shi a Iraki, ya rayu a Falastin, ya je Makka, wannan guraren duka. Amma an san alkarya Annabi Lut a Sadum, cikin Asian country ne, amma ta bar ba Iraki take ba, ba kuma Syria ba, sannan ba cikin jazira ba ne. Saboda haka ana bayyana cewa annabinmu ne aka aiko ma duniya gaba ɗaya, amma galibin annabawa ana aiko su a ɗan takaitaccen gari ne, lokaci guda ana iya aiko annabi fiye da ɗaya. Shi yasa ma har wani hadisi ke cewa malaman al'umma annabi a wajen isar da saƙo kamar annabawan Banu Isra'ila ne. Yanzu in na tambaye ku, ko garin Abuja masallaci nawa ake tafsiri? Na'am? To in ka gwadanta wannan, ba ma wai a ce a alƙarya guda a aiko annabi biyu ba, in dai har kama annabawan wannan, kamar malaman wannan al'umma ne, to kusan kowane gari ma na da malamin shi. Saboda haka haka su ma. Har ma wani malami na je yana cewa dalilin da ya sa aka ci alfarman mai da duniya yanzu ta zamanto wani global village, alfarma aiko ma'aiki ne ga dukkan duniya. Saboda haka Allah ya game mashi duniyar wuri ɗaya don saƙon ya isa. Haka alfarmar samuwar shi ake da jirgin sama don a isa wuri mai nisa, saɓanin annabawan baya da a gari guda ne ko a jaki sai ya zagaya garin. Amma yanzu tunda an aiko ma duniya ne, to sai an yi abin da zai networking duniyar gaba ɗaya saƙon ya kai ko ina. Shi yasa aka samu hanyoyin communication, hanyoyin transportation, hanyoyin gashi nan ba ma iyaka, wanda yake Sauri cikin ƙaramin lokaci ya zagaye duniya. Saboda me? Annabi ɗaya aka bai wa duniya ya isan mata da saƙo ko ina, saƙonta da gefenta da cikinta da banta, aljani da mutum. To in kuwa ka fahimci wannan, to akwai buƙatar tsuke duniyar ta hanyar samun abin da zai iya isar da saƙon zuwa ko ina a ƙaramin lokaci. Saboda haka Annabi Lutu ya rayu zamanin Annabi Ibrahim. To lokaci ya yi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.